Mahajjata na gudanar da jifan shedan a yayin karkare ibadar aikin hajjin bana. Kotun Amurka ta dakatar da shugaba Trump daga haramta jami'ar Harvard ɗaukar ɗaliban ƙetare. Harin ta'addanci ya halaka jami'an tsaron jamhuriyar Benin. Mahajjatan bana na gudanar da jifan shedan a Jamra a yayin da suke karkare ibadar aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia, a daidai lokacin da musulman duniya ke fara bikin babbar sallah yau Juma'a. Alhazai kusan miliyan 2 ne ke jifan shaidan a Mina da ke wajen birnin Makka bayan kammala hawan Arfa ranar Alhamis. Hukumomin Saudi Arabia sun gargaɗi alhazan da kaucewa zirga-zirga sakamakon tsananin zafin rana tare da ɗaukar matakan kariya ga mahajjatan don kauce ibtila'in asarar rayuka da aka fuskanta a baya sanadiyar zafin rana da sauran matsaloli. Wata kotun Amurka ta dakatar da shugaba Donald Trump daga haramta jami'ar Harvard bai wa ɗalibai daga ƙasashen ƙetare gurbin karatu har sai ta kammala sauraron dukkan ɓangarorin biyu. A ranar Laraba shugaba Trump ya ba da umarnin soke izinin shiga ƙasar, wato biza, ga sabbin ɗaliban da jami'ar Harvard ta ɗauka 'yan ƙasashen waje, tare da cewa su ma waɗanda suka fara karatun suna fuskantar soke tasu bizar tare da ta su waje. Tunda dai gwamnatin Amurka ta janye tallafin kuɗi sama da dala biliyan 3 ga wannan fitaccen jami'a ta Harvard. Haka zalika tana shirin aiwatar da makamancin matakin ga jami'an Cambridge da Massachusetts bayan bijirewa wasu bukatun shugaba Trump. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Jerin munanan hare-haren Rasha na makami mai linzami da jirgi marar matuƙi da ta kai wa Ukraine cikin dare sun halaka mutane huɗu a babban birnin Kyiv tare da jikkata mutane 20. Magajin birnin Kyiv Vitali Klitschko ya sanar da a dandalin Telegram cewa yanzu haka mutane 16 da raunukansu suka yi tsanani suna kwanciya a asibiti. Kuma harin ya lalata babbar tashar jiragen ƙasa ta birnin. Yayin da ita ma ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage 174 marasa matuƙa da Ukraine ta harba mata cikin dare. Harin na zuwa ne bayan gargaɗin da shugaba Vladimir Putin ya yi na cewa zai ramuwar gayya ga hararen da Ukraine ta kai wa ƙasarsa, hatta lalata jirage wato da dama na yaƙi masu jefa bamabamai a kwanan nan. Harin ta'addanci ya halaka jami'an tsaron jamhuriyar Benin guda biyar, waɗanda suka haɗa da sojoji uku da 'yan sanda biyu, kamar yadda kafofin yaɗa labarai da majiyoyin soji suka tabbatar. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa harin ya faru ne cikin daren Laraba a ofishin 'yan sanda na Tunugu da ke daura da filin shaƙatawa na Pendjari na arewacin ƙasar, wanda 'yan yawon buɗe ido ke tururuwar kai ziyara. Yankin arewacin jamhuriyar Benin na maƙwabtaka da ƙasashen Nijar da Burkina Faso da ke matuƙar fama da ayyukan 'yan ta'adda. Ko a cikin watan Afrilun da ya gabata harin ta'addancin ya kashe sojojin jamhuriyar Benin 54 a wannan yanki. To ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To a daidai lokacin da musulmi a duniya ke bikin sallar layya, hukumomin kula da gandun daji a Nijar sun koka da ɗabi'a sare itatuwa don samun gawayin gashi da dafe-dafe. Ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Sudan ta Kudu ya raba mutane fiye da 165,000 da mahallansu. Rahotonmu na musamman ya mai da hankali kan yadda wata matashi a Kaduna, Najeriya ta faɗaɗa sana'ar lalle da ƙunshi ta hanyar zamanantar da ita har ma ta koya wasu matan sana'ar. To amma bari fara da Amurka. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya sake jaddada cewa takwaransa na Amurka Donald Trump yana da tasirin da zai iya kawo ƙarshen ƙazamin yaƙin da aka shafe shekaru 3.5 ana fafatawa tsakanin Rasha da Ukraine. Mr. Merz ya bayyana hakan ne bayan ganawa da Trump a Washington yayin ziyarar da ya kai Amurka. Wakilin Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana da wannan rahoto.
Shugaba ko kuma Chancellor Merz, wanda ya wannan tsokaci jiya da maraice yayin ganawa da manema labarai a ofishin shugaba Trump, ya ce ba tantama Jamus tana goyon bayan Ukraine gaya, amma Amurka ce babban jigo da za ta iya takura Rasha don kawo ƙarshen yaƙin cikin hanzari.
We will have this debate later on.
Nan gaba kaɗan za mu yi muhawara akan yadda za a ci gaba da haɗa hannu tsakanin ƙungiyar ƙasashen Turai da Amurkawa akan lamarin.
The Europeans and the Americans.
Jagoran gwamnatin Jamus ɗin ya kuma alakanta wannan magana tasa da Da tarihin rawar da Amurka ta taka wajen kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, aka murƙushe baƙin mulkin 'yan Nazi a Jamus, wanda ya yi kacibis da wannan rana ta 6 ga watan Yuni da ake kira D-Day. Ya ce tankar Amurka tana bin Turai bashi ne, suna matuƙar godiya.
Bedanke mich beim Präsidenten für den
Ko da yake ga alama Trump ya ɗan saki layi a nan, inda ya bayyana rana a zaman wata bakar rana, a nan Chancellor Friedrich ya masa gyara.
Mr. President, this was the liberation
Shugaba, wannan rana ce da aka 'yantar da mu daga mulkin danniya na kama karya na 'yan Nazi.
from Nazi dictatorship.
A dunkule, gana ce da aka yi cikin raha da girmama juna a tsakanin shugabannin biyu, inda shi ma Trump ya jinjina wa kwaljini da kuma cika fuskar jagoran Jamus. Ya ce Amurka da Jamus abokan aiki ne, kuma ya yaba da kuɗin da ƙasar ta ƙara bunƙasawa harkokin tsaro, kuma a shirye yake ya ci gaba da jirgin sojojin Amurka su kusan 50,000 a ƙasar Jamus idan ana son haka ɗin. Sauran batutuwan da aka tattauna a kai sun hada da ciniki da harajin fitan kaya, duk da yake ba a cimma wata matsaya a kai ba. Cikin tambayoyi da aka yi wa Trump, ya ba da ansa cewar Amurka tana son ɗalibai daga ƙasashen waje, amma dole sai an yi bincike sosai a kansu. Da aka tambaye shi ko me yasa babu ƙasar Misira daga cikin ƙasashen da ya haramta 'yan su shigo Amurka a cikin 'yan kwanakin nan, duk da yake mutumin da ya kai hari a cikin jihar Colorado a cikin makon jiya ɗan ƙasar Misira ne, sai Trump ya ce sun daɗe suna hudda da Misira.
They have things under control.
Kuma suna kula da al'amura, amma ƙasashen da muka hana shigowa sun gaza yin haka ɗin.
Don't have things under control.
Wani abin bazata da ya ɗauki hankali a ganawa ta jagoran Jamus ɗin da Trump shine yadda Chancellor Merz ya gabatarwa da Trump kwafe ɗin katin shaidar haihuwar kakansa mai suna Friedrich a garin Budobrken a cikin shekarar 1869, wanda a fakaice kamar yana sake tunatarwa Trump a tarihinsa cewar shi ma tsatson Jamusawa ne. Na nemi jin ta bakin mai sharhi kan al'amuran da kullum, Malam Muhammad Lamin na birnin New York.
Shi da kanshi asalin shi bako, amma ka duba abin da yake aikatawa yau, kusan kaman bai san darajar bako wurin kafa gari ba. Yanda abin ya faru, kaga shi kuma chancellor na Jamus ya iya ƙoƙarin cewa zai zo ya gamu da dan uwan shi ne, domin asali shi mutumin Jamus. To ya kamata ya komo cikin hankalin shi. Wannan babban darasi ne zuwa ga Donald Trump.
Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
Musulmi a faɗin duniya sun shiga hidimar fara bukukuwan babbar sallah yau Juma'a a daidai lokacin da mahajjata kusan miliyan 2 ke karkare ibadar aikin hajjin bana bayan kammala hawan Arfa. Dangane da haka, abokin aiki na Muhammad Tijjani Hassan ya tattauna da Dr. Hafiz Muhammad Sa'id, malamin addinin Musulunci a Kano da ke Najeriya, kan hukunce-hukuncen hadaya da kuma abubuwan da musulmi ya kamata yi kafin sallar Idi da bayanta.
Mai hali, babban abin da ake son ya yi a wannan kwanaki, ya yanka dabba, ya ci wani ɓangare, ya kyautar wani ɓangare, ya sadaka da wani ɓangare, domin ya nuna sadaukarwarsa ga Ubangijinsa cewa Ubangiji, ni ma ni mai sadaukarwa ne, mai zubar da jini ne na dabba, kamar yadda Annabi Ibrahim ya rusunawa umarninka ta hanyar sadaukar da kansa da ɗansa.
Yawa to Allah shiga wata malam, menene ya kamata musulmi ya yi kafin a hau idin babbar sallah?
Kafin a hau idin babban sallah, mutum yana da wasu abubuwa da su kansa. Na ɗaya, kamewa, kamar wani azumi zai yi kenan, kada ya ci komai har sai ya je idi ya dawo. Sannan tsafta da tsarkake kansa daga dukkan datti, ya wanka, ya shafa mai, ya sanya turare, ya sanya tufafinsa sababbi fil, domin zai je sallah ne wacce ake ganin ta ganawa ce da Ubangijinsa.
To Malam Hafizu, menene sharuɗan layya, sannan kuma masu ƙaramin ƙarfi za su iya sayan dabba guda su yanka?
Na farko, layya ana yin ta rana ta farko, in ma bai samu dama ba rana ta biyu, rana ta uku, duk zai iya yanka daidai gwargwadon abin da Allah ya hore masa, amma tana da sharuɗa: ta kasance mai lafiya, mai aminci, ba mai gurgunci ba, ba mai toyayyar halitta ba, ba mai karayyan ƙaho ba, da sauran sharuɗa. Tana nan tana da nauyi akan dukkan wanda yake yana da iko. Sannan idan ma ba shi da iko, yana da wani abu zai iya tarayya da mutane, kawai mutum biyu, uku, huɗu su haɗu su sai rago, ko mutum biyar, shida irin wannan su haɗu sai sa su yi tarayya a ciki su sadaukar da Wannan lamari ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, su miƙa shi zuwa ga hadaya da sadaka domin neman kusanci ga Ubangiji a waɗannan kwanaki na koma zuwa ga Ubangiji da umarninsa.
To Allah shiga wata malam, wani jan hankali za a yi wa al'umma musulmi don su rabauta da ladan hadayarsu?
Jan hankalinmu ga kowa da 'yan uwa musulmi baki ɗaya shine mu sani waɗannan kwanaki ne na 'yan uwantaka, soyayya, ƙaunar juna, taimakon juna, nuna tausayi, nuna ƙauna. Kuma wannan ya zamanto darasi ne da za mu koya har wata shekara jiyo. Ya zamanto mu koyi sadaukarwa, mu koyi taimakon juna, mu koyi tallafawa juna. Marasa lafiya, wayanda suke cikin bashi, wayanda suke cikin halaye masu muni sosai da suka shiga cikin halin kaka na kayi da makamancin wannan, duk wani wanda yake buƙatar tallafi, to mu nuna tausayi da ƙauna a waɗannan kwanaki, mu koma zuwa ga Ubangijinmu ta hanyar tausaya musu, domin in ba mu tausaya musu ba, ba za mu samu tausayin Allah ba.
Dr. Hafiz Muhammad Sa'id, malamin addinin Musulunci a Najeriya, a tattauna su da Muhammad Tijjani Hassan. To a ƙasar Kamaru kuwa masu sayar da dabbobin layya ne ke kokawa sakamakon ƙarancin ciniki da matsaloli na tsadar rayuwa. Labarin da ya sa wasu musulmin arewacin ƙasar haƙura da yin layyar ta bana. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da wakilin Muhammadu Danda ya aiko mana daga Garwa.
Akalla cikin dukkan gidaje da rago ko babu a halin da ake ciki yanzu, bayan koke-koken da ake na abubuwa sun yi tsada, farashin da ake saka ma tumaki ya saka kowa riƙe baki. Sayan ragon laiha a bana she wanda ya shirya. Na shiga kasuwan awaki na Garwa inda na tarar da raguna jibge, waɗansu kuma suna shigowa daga waɗansu yankuna na jihar Arewa, sai dai kash, babu masu saye saboda tsadansu. Wani kenan da ya zo da raguna daga Mayo Wulo cikin yankin Mayo Loti, da na tambaye shi kuɗin ɗaya daga cikin ragunan da ya kawo, shine ya ce sefa jaka 90, wato sefa 90,000 kenan. Ya kara da cewa nawa ka kama? Na tambaye shi ko shine ya kiwon ragunan, shi ya ce shi ma ya saro ne don ya kawo ya sayar ya ci riba, kuma su da yawa ya kawo, amma ba a sai ko da guda ɗaya ba. Wani ragon da na hango ce mini aka yi sefa jaka 200, kuɗin saniya kenan. Na haɗu da wani yana tsaye yana kallon masu wucewa da raguna, amma bai tsayar da su ba.
Tuni dai sunana Nuhu Muhammad, wanda aka fi sani da Ahmad Ali Nuhu. Bana dai Allah ya kawo mu wannan lokaci da za a yi sallan layya, sallah babba kenan, amma yanayin da muka tsinci kanmu a ciki na raguna kam abun dai sai a ce Allah dai ya kawo mana ɗauki. Don a halin da nake magana ma da kai yanzu nan, ko ragon ma tukuna bai iso ba. Bisa yanayi don na tura kuɗi an ce kuɗin ya yi kaɗan. To yanzu ina ƙoƙarin ga dai ko gobe ko jibi.
Wasu kuma sa'an da suke da shi sun kiwo da kansu, kamar Baba Sala da ke Wuro Lawan a birnin Garwa.
To alhamdulillah, ban saya ba, amma ina da ragon da nake gidawa a gida. Zan shirya cikin su, amma ragon sun yi tsada sosai.
Wato kana kiwo?
Ina kiwo kaɗan kaɗan a gida, amma tun da yake na ga abun baya yi, shi yasa na fara kiwo. To yanzu raguna sun yi tsada sosai. Rago in kana da jaka 30 ba za ka samu ba. Jaka 50, 60, 70, 100 da wani abu. Allah dai ya bamu abin da za mu saya da shi, amma abun ya yi tsada sosai.
A ganin ka menene kawo tsadar raguna?
Ba kuɗi gun mutane yanzu. Kuma a wanda ake kawo na ƙasashen waje babu su yanzu, aka ce an hana kawowa. Abin da muke da shi a nan kuma ba zai isa ba.
Waɗansu suna alakanta tsadan dabbobin da rashin kuɗi, sannan kuma da tsadan abincin dabbobin. Misali, buhun dusa ɗaya na masara da aka saba saye a sefa jaka 1.5, yau ana saye a sefa jaka 4. Mamadu Danda, DW Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To kada ku shafa, kuna tare da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW, inda za ku iya bibiyan mu kai tsaye yanzu ka shafa mu na intanet dw.com/hausa, har ma da manhajar tuning da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram. Za ma ku iya bibiyan mu a tashoshin Afirka da ke alaƙa da DW Hausa a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
DW ra'ayin malamai.
Sama da mutane 200 sun mutu a yayin da dubbai suka rasa matsugunansu kuma ke buƙatar tallafin gaggawa a Makwa da ke jihar Naija.
Yawan tsofaffinmu suna cikin damuwa da yara, wasu ma ba su da lafiya.
Kaddara ya shigo mana Makwa, an rasa rayuka, an rasa dukiya. Jama'a, ku taimaka mana, a taimaka mana a Makwa.
Shin mahukuntan Najeriya sun shirya fuskantar ƙalubalen da ke tafe? Kasancewar akwai wasu jihohi 30 da ke fuskantar barazanar ambaliya a faɗin ƙasar? Shirin ra'ayin malamai na wannan makon zai yi ƙoƙarin lalubo amsoshin waɗannan tambayoyi. Sai ku tare shirye-shiryenmu na maraice a ƙarshen mako.
To kada ku bari a baku labari, ku kasance da mu a shirye-shirye na ranakun Asabar da Lahadi da maraice. A daidai lokacin da musulmi ke bikin sallar layya faɗin duniya, hukumomin kula da gandun daji na jihar Diffa a jamhuriyar Nijar da ma ƙungiyoyi sun duƙufa wajen wayar da kan al'umma dangane da mummunar ɗabi'a nan ta sare itatuwa don samun gawayin yin gashi da dafe-dafe. Wakilin Musa Mani Traki na taɓa da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Har ma dokokin da gwamnati ta shata da ma wasiƙun da ministocin gandun daji daban-daban da suka rubuta, jama'a bata daddara ba wajen kashe icce baga-baga domin yin gawayi na gashi, musamman ma a wannan lokaci na gasa naman layya. Masu wannan aika-aika na wa daji illa sosai in aka yi la'akari da bagal icce da suke kashewa domin yin kilogiram 1 na gawayi. Laftanan Abdulaziz Ahmadu na ma'aikatar gandun daji a huskar gundumar Difa.
Illa ce sosai. Tunda yanzu ka gani, don samun sharbon kilo 1 wanga namu yanzu sai an ƙona icce ɗanye kilo 7. Ba ƙaramin ɓarna ba ce. Yanzu don a samu buhu guda ba gani akalla icce yani icce wanga wanda za a ƙona, ka gani ba kaɗan ba ne. To barantana an ce buhuhuna ne kullum ana shigowa da su, kullum ana shigowa da su. Wallahi sai an wayi sahiya wata rana mun tahi a gonakin nan namu, inda zaka tsuguna ma ka sha hura ma sai ka rasa shi.
A ci gaba da jan hankali zuwa ga jama'a, Laftanan Abdulaziz Ahmadu ya ce ana iya dakatar da gashin naman na layya kasancewa baya daga cikin rukunin ibada.
Muna iya mu bar shi in abu ne an ce kamar ibada ne, dole za a ce sai an yi shi. Shi da yake ka gani yanka rago ibada ne, an ce in kana da hali ka yi, kenan wannan sai ka yanka ka yi. Amma da yake shi gashin ba ibada ba ne, kuma mu mun san abin da muke gurin da muke so mu cimma, mu kare ganin dajin mu, kenan ka gani ba dole ba ne, ana iya fasa shi. Kenan abin da ka yanka wace gari kawai sai ka soya abin ka, shikenan an wuce wuri.
Umara Bulama na zaman shugaban wata ƙungiyar matasa mai sunan Aji Truwa mai rajin kare muhalli da ta sha samun lambar girma, ya yi nazarce-nazarce a kan illolin kashe ice.
Kamar akwai gas wanda ake amfani da shi, akwai kuma musamman wani abin da aka fidda na zamani wanda ake amfani da bakin mai juye, da shi ake amfani wajen hura itace. Kenan za mu iya cewa mutane su yi takasansan wajen kashe itace. Yau in aka lura jihar Diffa, kowa ya gani irin hadarin da muka shiga, irin yawaitan ambaliya da yawan iskan da yake tasowa.
Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Sudan ta Kudu ya raba mutane fiye da 165,000 da mahallansu a cikin watanni 3 da suka gabata, kuma kusan 100,000 daga cikinsu sun tsere zuwa ƙasashen waje. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakilin Mahmud Yaya Azare ya aiko mana daga birnin Alƙahira.
Rikicin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin dakarun da ke biyayya ga shugaban ƙasar Sudan ta Kudu Salva Kiir ga waɗanda ke biyayya ga mataimakinsa Riek Machar, wanda aka yi wa ɗaurin talala watanni 3 da suka gabata, shine ummul haba'isin taɓarɓarewar zaman lafiyar da aka samu a ƙasar ta Sudan tun bayan da aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya a shekarar 2013 da ta kawo ƙarshen yaƙin basasar shekaru 10 da aka yi a ƙasar. Tuni dai hukumar agajin ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ci gaba da tururuwar mutane daga ƙasar ta Sudan zuwa sansanonin 'yan gudun hijira daban-daban da ke yankin ƙahon Afirka mummunan bala'i ne da zai iya gagarar hukumar muddin ba a gaggauta kawo mata ɗauki ba. Anita Bendera ita ce wakiliyar hukumar a yankin ƙahon Afirka, ta kuma ce a yanzu hukumar tata na buƙatar dala miliyan 36 don tallafawa mutane kusan 343,000 da suka rasa matsugunansu a ƙasar Sudan ta Kudu da ma makwabta.
Cikin tsokin watanni 6 masu zuwa.
People are arriving currently from six border points.
Ta ce mutane yana ta yin tururuwa daga kusurwoyi shida na Sudan ta Kudu zuwa sansanonin 'yan gudun hijira da ke yankuna daban-daban, galibinsu kuma zuwa ne a galabaice saboda doguwar tafiyar da suka sha. Dan abin da ya rage a hannunmu a